أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alkur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan rana shine maganin mayu mujarrabin na gaske. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ka haɗa wannan turarin har kana amfani da shi, za ka iya amfani da shi har matanka, har 'ya'yanka. Insha Allah kun fi ƙarfin mayu ya kama ka. A ce wai ƙarfi mayu su kama ka, gaskiya yana da wahala. Domin wannan sirrin mujarrabu ne, mai ƙarfi ne sosai. Saboda wasu mutane ba su san menene mayu ba. Mayu su ma suna abubuwa ɗinsu ne kamar yadda ka ga jinnu. Domin idan aka ce mayu sun kama mutum, za su iya kwanta da shi rashin lafiya, ba abin da ba su iya yi wa mutum ba. Za su iya dagula al'amuran mutum, za su iya sa hannu a cikin harkokin kasuwancin mutum da sauransu. Ba abin da, saboda kamar yadda aljani su ma suna iya yin komai game da al'amuran mutane, haka mayu ma za su iya yi. Na'am. Insha Allah, idan aka yi wannan turaren har kana amfani da shi, idan mayu sun riga sun kama ka, insha Allah sai sun sake ka. Sai sun sake ka. Kuma in dai kana amfani da wannan, mayu ba za su iya, ba su da wani tasiri a kanka da yardan Allah. Amma kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin yake, ina waɗanda suke sha'awar karatun falaki, ga dama ya samu, domin Mai Nasara School of Astrology suna so su diba sababbin ɗalibai, wato a makarantar nasu a ilimin falaki na farko. Kamar yadda tsarin makarantar nasu yake, suna yin karatu ne daga ilimin falaki na farko zuwa ilimin falaki na shida. Ma'ana from Astro 1 to Astro 6. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, tsakanin wannan lokutan da za a yi karatun nan, za ka fahimta menene ilimin falaki, kuma da duk abin da wannan ilimin ya kumsa, kuma da amfani wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awan shiga wannan makarantar, za ka iya tuntuɓar mu a kan wannan namba wayan mu, ko ka tura mana sako a kan wannan WhatsApp number da kuke ganin nan don neman ƙarin bayani. Kuma wannan karatun zai fara ne ranar 17 ga watan April, wato Afrilu, shekara ta 2024, wato 17th of April 2024. Wannan watan da muke ciki kenan, ranar 17 insha Allah karatu zai fara. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin kuma ya ba mu sa'a da nasara don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun bakin kajiji. Bakin kajiji. In baka san kajiji ba, idan ka je waje gurin waɗanda suke sayar da kayan koli, waɗanda suke sayar da maganin gargajiya, za ka samu bakin kajiji a wajensu. Ana samun bakin kajiji, sannan sai a samu ƙainuwa. Ƙainuwa shi a kan ruwa ake samunsa, kuma in dai ba za ka iya samunsa ba, ka je kan wajen da gurin waɗanda suke sayar da itatuwa, za ka samu a gurin. Idan ka samu wannan, sannan sai ka samu magarya.
Ganyen magarya. Ganyen magarya shi ma ka same shi. Na'am, idan ka samu ganyen magarya, sannan sai ka samu icen tagargaje, icen tagargaje, amma wannan icen tagargajen ya dan yawa, ya dan yawa. Idan ka samu wannan abubuwa ɗin nan, sai ka haɗa su, sai ka dake su sosai, ka dake su a madakan turare. Idan ka dake su ya daku, sai ka sami turaren zuhurum, turaren zuhurum. Idan ka samu wannan turaren zuhurum, sai ka zuba shi a cikin wannan hayakin, sai ka cakuɗa, sai ka cakuɗa, shikenan turare ya haɗu. Idan za ka yi wannan turaren, ka ɗan watsa ruwa, sai ka yi turaren, ka ringa yi. Insha Allah, in dai wannan turaren ya shiga jikinka, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka fi ƙarfin mayu. Kuma in dai dama akwai wasu tasiri na mayu a jikinka, ko su ne suka hana aikinka gudana, ko su ne suka sa maka hannu a cikin harkokinka har ka kasa samu ci gaba, insha Allah ka yi wannan sirrin, Allah Ubangiji zai warware komai. Kuma idan bayan haka ba za su samu tasiri a cikin rayuwarka ba da yardan Allah. Wannan sirri ne mai ƙarfi mujarrabun, a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mu dace dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.